Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri da ake kira da suna Politics Today, inda muka samu tattaunawa da Comrade Kabiru Isa Manga, wato National Coordinator na Arewa Youth Political Gladiators, wato AYPG, wacce take jihohi 19 a arewacin Najeriya har da Abuja. Ya yi mana wani bayani wanda ya kira shi da political analysis, wanda kuma ya ce abu ne mai yiwuwa idan lissafin ya tafi daidai da yadda ya lissafa. Comrade Kabiru Isa Mangan matashin ɗan siyasa ne wanda kuma ke jagorantar matasa wajen tafiyar ƙungiyoyi da suka jibanci siyasa. A wannan karan sun zo da wasu sabbin tsare-tsare, wato yadda tafiyar siyasar matasa ya kamata ta tafi a wannan taken. Comrade Kabiru Isa Mangan, mun naɗi wasu kalaman shi waɗanda suka fi jan hankali a cikin bayanan da ya wanzar a cikin hirar da aka yi da shi a cikin shirin Politics Today, wanda aka yi da harshen Nasara. Mu kuma muka yi ƙoƙarin takaita shi domin ɗauko shi mu fassara shi zuwa harshen Hausa domin 'yan uwa su amfana kuma su zama masu jajircewa, duba da ganin ɗan uwansu matashi da irin wannan yunƙuri da kuma taimako da yake ƙoƙari na haɗa kan matasa. Wannan kuma abin alfahari ne, abin kuma a taya shi murna ne da kuma ƙara masa ƙarfin gwiwa ta dukkan hanyar da ya dace domin ci gaba da abin da ya yi wakana. Abin da ake so al'umma su fahimta shine, wato an kai wani taki ko kuma a ce an kai wani yanayi da kowa sai ya zama ɗan siyasa. A cewar kalamansa, ya ce duba da yadda duniyar take tafiya da kuma Najeriya baki ɗaya, an wuce matakin da wani zai fito ya ce shi ba fa ɗan siyasa ba ne kuma shi baya siyasa. Domin ko kai siyasa ko kar ka yi, ita fa siyasa tana da ruwa da tsaki da ka yi. Duba da cewa ɗan siyasa a yau shine yake wato tafiyar da ilimin 'ya'yanka a sakta na makarantu. Ɗan siyasa a yau shine yake wato gina maka hanyoyi wadda wajibi ne ka yi noma ka kuma fito da shi cikin kasuwa. To idan baka shiga siyasar ba, ka gane cewa abincin ma da zaka ci, ɗan siyasa shi yake determining farashin abincin, hawan farashi da saukarsa. Wato dai ko ba komi, ko kai siyasa ko kar ka yi, shi ɗan siyasa na da ruwa da tsaki wajen tabbatar da zamantakewarka na yau da kullum na wannan duniya. In ma ya tsawwala maka ko ya sauƙaƙa maka, wannan ruwansa ne, domin dama ce wadda al'umma ke tura su wato su ba su. To amma abin babban la'akari da ya kamata a kowanne matashi ya kalla shi ne, wato zai ga cewa dukkanin waɗannan mutane, wato musamman manya-manyan dattijai waɗanda suka kasance su ne suke mulkan Najeriya tun tale-tale har izuwa yanzu, ba su sauya ba. Za ku ga cewa wato su an yi musu dukkan gata da ya cancanta su samu tun suna matasa, aka kai su ƙasashen waje, aka ba su ilimi mai inganci, aka kuma ba su dukkan abubuwa da ya dace na allowances da kuɗaɗen sawa a aljihu, sannan aka ba su ilimi wanda zai tafiyar da su ya haska musu ita wannan rayuwa. Kuma duk ƙasar da aka kai su, kyauta aka kai su suka yi wannan karatu. Sannan suna dawowa, gwamnati take ba su aiki, wato aikin yi wanda za su iya dogaro da kansu. Amma wannan gata da aka yi musu, maimakon a ce matasanmu na yanzu sun samu kwatankwacin irin wanda aka yi musu ko kuma wanda ya fi shi, sai ga shi wannan tsari an mantar da shi, ba ma a yin sa. Wato dai babu yadda za a yi ɗan talaka ya iya samun ilimi mai inganci, domin dai ba shi da wani kuɗi da zai iya ɗaukan ɗawainiyar karatun ɗansa zuwa wani mataki. Wannan shine rashin adalci na farko da za a iya cewa an yi wa matasa, wanda su an yi musu wancan gata a baya, su kuma ba su rama shi a yanzu ba. Kuma baya ga haka, abin da ya kamata al'umma su gane su kuma fahimta shine, wato matashi a koda yaushe idan ka bashi mulki, musamman a ƙasa irin ta Najeriya, ba burinsa ya saci kuɗi, wato ya kece raini ba. Burinsa ya bar tarihi, abin da ake kira legacy, wanda ko ba komi za a iya tunawa da shi ko baya nan.
Amma dukkan wanda ya tsufa ya tura shekaru zuwa sama, za ka ga mafi akasari a wannan gaɓar tunani yake mai zai tara, duba da cewa ƙarfinsa ya ƙare, kar ya zo ya zauna kuma talauci ya biyo baya. Don haka mai zai tara na yanke talauci, wanda ko zai zaman shekaru aru-aru ba zai ji ƙamshin talauci ba. To tunanin tsofaffin haka yake komawa. Misali kuma da zan baku wanda za ku gamsu da kalaman shi Comrade ɗin shine, ya ce a wancan lokaci za ka ga mafi akasari dukkan abubuwan da za a zo a ɗauko na tarihi a ce wane shi yayi kaza yayi kaza, wanda abin a jinjina ne. Ku duba cewa za ku fahimci cewa a shekarunsu na ƙuruciya suka iya aiwatar da wannan aiki har suka cimma wannan nasara. Amma a wannan shekarun nasu na tsufa ba abin da suka tsaya suka mai da hankali face tara kuɗi da sace kuɗin al'ummar Najeriya ba tare da yi musu aiki ko kuma yi musu abin da ya sa suka tura su madafan iko ba. Amma dai idan har sun yi wancan ayyuka na gani na faɗa ne tun lokacin da aka ba su mulki suna matasa, to tabbas wannan yana nuni da cewa matashi in ka ba shi kuɗi ba burinsa tara kuɗin ya ɓoye ba, burinsa dai ya bar wani abu da shi ma ko ya tsufa za a ringa cewa wane shi ne ya yi kaza da kaza. Amma kuma wannan al'amari ya ci tura, domin dai dattijan har yau har gobe ba su da burin ɗauko wannan mulki su ba matasan. Su kuma matasan sun gaza farkawa daga dogon baccin da suke na yunƙurawa da ƙarfi cewa su ma fa sun girma kuma iliminsu ya kai, ya kamata a ba su. Babban abin mamaki da ta'ajibi da zai ƙara wato ba ku mamaki a wannan lamari shine, za ku ga cewa da yawa daga cikin 'yan siyasar lokacin su wani lokaci wani da karatun firamare, wani da karatun sakandare, ba ma masu diploma yawanci a cikinsu aka ɗauko mulkin aka ba su. Amma matasanmu na yanzu za ka ga akwai masu digiri 1, digiri 2, digiri 3, wato amma duk da haka cewa ake ba su girma ba. Idan dai a wancan takin wanda yake da secondary level zai zama cewa ya girma a ɗauki mulki na ƙasa a bashi, to tabbas wanda yake da digiri 1 zuwa 2 zuwa 3 hana shi tamkar rashin adalci ne, in ka ce bai girma ba kuma tamkar rashin tunani ne da kuma son zuciya. Babban abin da shi Comrade ɗin ya ƙara jan hankali da shi shine, ya ce wani abin takaici da zai ƙara baka mamaki yadda matasanmu suke kasancewa tamkar karnukan farautar 'yan siyasa, waɗanda kuma suna zaune a ƙarƙashin 'yan siyasan ba tare da 'yan siyasan suna koya musu siyasar da kuma ba su ilimi na zamantakewar rayuwa ba, wanda inda suna hakan, hakan yana nuni da cewa wato suna gyara wa matasan gobensu ne, domin gobe za su iya samun damar mulkar ƙasar nan. Amma ina, sai dai su koya musu bambaɗanci da tumasanci da shauran al'amura waɗanda ba za su haifar da goben matasan ta zama mai kyau ba. Haka dai za ka ga matasan suna tafiya kara zube. Amma da zaran wato dama ta zo, wato wadda ya kamata a ba wa matasan, to ba fa za a ɗauko su a ba su ba, kuma dama ba a koya musu komi da ya jibanci tafiyar da irin wannan madafun iko da zai iya zuwa ba, face irin wancan layi da aka ɗora su. Sai da 'yan siyasan su ɗauko 'ya'yansu waɗanda ba su da experience, wato ba su da gogewa, ba su da fahimta ta harkar siyasar, ba su ma san ya al'umma suke ba, balle su fahimci halin da suke ciki. Sai ka ga an ɗauko su an ƙaƙaba al'umma ala tilas, wanda wannan abu ne da ya zama zahiri da kowa kan iya gani a fili yadda 'yan siyasa suke iya tafiyar da son zuciyarsu kuma su fito da shi fili ba tare da sun ɓoye ba, yayin da suke hana waɗanda suke musu bauta, wato matasa, kuma su ba wa su 'ya'yansu madafan iko. Kar ta dai ku manta cewa wato kaso 95 na dukkan al'amuran da suke faruwa a siyasa har a kai madafan ikon, wato matasa su suke aiwatar da wannan aiki. Don hakan hatsarin ya zo kan matasan yake zuwa. Duk kuma in nasara ya zo, amma sai a kufce a kuma kauce wa matasan a bar su cikin halin ha'ula'i, wato a yi amfani da su lokacin da ake buƙatar su, a kuma zubar da su lokacin da aka cimma buri. Wannan halin ne wannan ƙungiya ta Arewa Youth Political Gladiators ta ce wajibi a sauya shi. Matasan su haɗe kansu, a ajiye batun jam'iyya, a zaɓi mutum wanda shi ya cancanta, domin jam'iyya tamkar gida ne, kuma gida mutum nagari da wanda ba nagari ba na iya ginawa ya shiga ya zauna. Amma dai Wato halinka shine jarinka. A duba mutum, nauyinsa, mu'amalarsa da mutane da kuma zamantakewarsa da kuma adalcinsa da tausansa da jin ƙansa kafin auna shi zuwa ga kowane mataki. Mu ajiye batun daga wace jam'iyya ka fito, a'a, mu duba batun wato nauyin ɗabi'unka. Wannan shine zai fara kawo mana gyara a cikin al'amura. Sannan sai batun waɗanda suke cewa ba za su yi katin zaɓe ba, su ma wajibi su yi katin zaɓe domin 'yancinsu ne kuma damarsu ne na kaɗa ƙuri'a domin zaɓar wanda zai fitar da.